من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله.
Da dai haƙiƙa mu mun saukar da mala'iku, sannan matattu sun yi musu magana kamar da suke neman a yi musu haka, mun tashi kowane abu ya zo jama'a jama'a, ba za su ba da gaskiya saboda wannan ba sai idan Allah ya so haka daga gare su.
ولكن أكثرهم يجهلون.
Sai dai yawancinsu suna jahiltar sanin wannan.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Irin haka ne muka sanya wa kowane annabi, muka sanya masa maƙiya na daga shaidanu kangararru da kuma maƙiya ne daga aljannu, shashinsu yana jefa wasu wasi zuwa shashinsu na abin da yake abin musanya wannan na zance da abin da yake na rudi tsakaninsu.
ولو شاء ربك ما فعلوه.
Da Ubangijinka ya ga dama da ba su aikata wannan ba.
فذرهم وما يفترون.
Ka bar su da abin da suke ƙage na ƙareta wasu ga Allah.
ولتصغي إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Zukatan waɗanda ba sa ba da gaskiya da Ubangiji su dinga karkata zuwa gare shi, sannan su dinga tsorurta abin da za su aikata na sabon Ubangiji.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Sanda suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa musu alƙali tsakanin su da shi, to sai Allah ya ce ga musu, yanzu wani Ubangiji kuke so in riƙa ya zama shi ne mai hukunci tsakanin ni da ku, bayan kuma Ubangiji ya saukan muku da littafi shine Alƙur'ani wanda yake bayanin komai daga gaskiya da ƙarya.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Waɗanda muka ba su littafi su ne irin su Abdullahi ibn Salamin da waɗanda suka ba da gaskiya daga cikin Yahudawa da abokansa, sun tabbatar da cewa Alƙur'ani abin saukowa ne daga Ubangijinsu, sannan kuma ya sauka da gaskiya. Kar ka zama daga cikin masu shakka a cikin wannan.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
Kalmomin nan na Ubangijinka sun tabbata a cikin gaskiya da adalci.
لا مبدل لكلماته.
Babu wanda yake iya musanyawa ga kalmomin nan na Ubangiji.
وهو السميع العليم.
Allah ne mai jin abin da ake faɗa, masani da halin bayansa.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Idan ka daka taiwaicin waɗanda suke doron ƙasa sai su ɓashe ka gaburan tafarkin Ubangiji.
إن يتبعون إلا الظن.
Ba komai suke bi ba a cikin wannan sai zato.
وإن هم إلا يخرصون.
Kuma su ba su kasance a cikin wannan ba sai cin abin da yake na ƙarya.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله.
Wallahi Ubangijinka shi ne masanin wanda yake ɓacewa gabaran tafarkinsa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi ne masani ga wanda ke ɓatarwa gabaran tafarkin nan nasa, kuma shi ne masani da shiryayyu daga cikin bayansa.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah a gare shi lokacin yankansa, inda kun kasance kuna ba da gaskiya da ayoyin Ubangiji.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Me zai hana ku ku ci daga abin da aka kirawo sunan Allah lokacin yankansa, gashi kuma Allah ya riga ya bayyana muku abin da ya haramta muku na daga mushe da wanda aka yanka shi da sunan gunki da jini da sauran irinsu irinsu. Ya haramta muku cin wannan sai dai abin da aka buƙatar da ku zuwa cinsa saboda halin larura.
وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم.
Wallahi yawancin mutane suna batar da mutane da soye-soyen zukatansu ba da ilimi ba.
إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Wallahi Ubangijinka ne masani da shiryayyu.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه.
Ku bar abin da yake na bayyanannen sabon Allah da wanda yake ɓoyayyensa.
إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Wallahi waɗanda su aikata sabon Allah da sannu za a saka musu da abin da su aikata na sabon nan nasu.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Kada ku ci daga abin da ba a kirawo sunan Allah ba lokacin yankansa. Hakika wannan cin wannan fasikanci ne, fita ne daga biyayyar Allah.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
Wallahi shaidanu suna jefa wasu wasi zuwa majibinta lambarinsu na kafirai dan su dinga jayayya da ku cikin halatta abin da Allah bai halatta ba da kuma haramta abin da bai haramta ba.
وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Wallahi idan kuka daka tasu a cikin wannan, to kun wa kun yi tarayya da su a cikin wannan laifin.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
Yanzu wanda ya zama matacce da kafirci ya zama daidai da wanda muka raya shi da shiriya, sannan muka sanya masa haske da yake tafiya ta kan wannan haske a cikin mutane, wanda da wancan da wannan sa zama daidai? Wanda yake zama mataccen nan shine wanda yake kafiri, wanda kuma Allah ya raya shi da hasken imani shine mumini. To har abada ba za su daidai ba.
كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
To saboda haka kamar haka ne wannan mumini wanda ke tafiya cikin haske da kuma kafirin da ke tafiya cikin dubban kafirci, dubban bata, ba za su zama daidai ba. Haka ne Allah subhanahu wataala ya kawatawa wato kafirai abin da suka kasance suna aikatawa.
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها.
Allah ya ce kamar haka ne ya sanya cikin kowace alƙarya manya-manyan masu laifinta, ya sanya su don su dinga yin makirci, suna cire mutane gaba da imani a cikinta.
وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Amma sakamakon wannan makirci da suke yi ba zai kewaye da kowa ba sai kawo kansu, amma su ba sa hasashen haka.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتي مثل ما أوتي رسل الله.
Idan wata aya ta zo musu su mutan Makka, in aya ta zo musu a bisa gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su ce su ba za su ba da gaskiya da ita ba har sai an ba su irin abin da aka baiwa manzannin Allah wanda suka wuce kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su ma sai an ba su annabcin sannan za su ba da gaskiya. Saboda suna cewa ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi masa wahayi ai bai zama ya fi su dukiya ba, sun fi shi dukiya, sun fi shi shekaru. To dan me da aka zo da risala kuma sai aka bashi, su ba a ba su ba? To sai an ba su abin da aka bashi sannan za su ba da gaskiya.
الله أعلم حيث يجعل رسالاته.
Allah ce shi ne masani da inda zai ajiye aikinsa, ba su za su nuna Ubangiji wanda ya kamata ya zama manzo da wanda bai kamata ya zama ba.
سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Da sannu kaskanci zai shafi waɗanda wato suke kafircewa da Ubangiji, saboda abin da suke kafircewa da shi ɗin nan, kuma da azaba matsananciya daga Ubangiji.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Duka wanda Allah yake nufin ya shirye da shi, to sai ya buɗe ƙirjinsa ya zuwa karɓar musulunci, shine sai ya jefa shiriyar a cikin zuciyarsa, sai ya ji babu abin da yake so in dai ba imani da Ubangiji ba.
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Wanda kuma Allah yake so ya batar da shi, to sai ya sanya ƙirjinsa ya zama ƙuntatacce, sai ya zama misalin kamar mutumin da yake tashi zuwa sama, wanda Allah bai nufe shi da shiriya ba. Allah yana kwatanta mana yadda kamannin sa yake a nan. Wanda ba kaddara masa shiriya ba, to sai ya zama kamar mutum ne a ce masa ya fuffuke irin yadda tattabara da ɗawusu suke tashi sama, a ce shi ma tashi sama. To irin yadda ba zai tashi saman nan ba, to duk mutumin da Allah bai kaddara masa ba da gaskiya da Allah ba, haka yake jin kansa, sai ji shi a takure, ba zai iya karɓar shiriyar ba.
كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Irin haka ne Allah ke sanya azabarsa ga waɗanda ba sa ba da gaskiya.
وهذا صراط ربك مستقيما.
Wannan abin da kake kansa ya sallallahu alaihi wasallama shine addinin Ubangijinka wanda yake tabbataccen da babu karkacewa cikinsa.
قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Wallahi mun bayyana ayoyi ga mutane masu azantuwa.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Gidan tsira shine aljanna ya tabbata gare su nan ga ubangijinsu. Allah ne mataimakinsu don abin da ke aikatawa kyakkyawa a duniya.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Ka ambata ran da muke tashin su baki ɗaya, sai musu ya ku jama'an nan na aljannu, lalle kun yawaita batar da mutane.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
To idan Allah subhanahu wataala ya gaya musu haka, to sai ya majibanta lamarin su, wato masu biyayya a gare su na daga aljannu na daga mutane, sai su dinga cewa ya Ubangiji, shashin su ya ji daɗi da shashi. Wato aljannu sun ji daɗi da irin biyayyar da masu biyayya na mutane suke musu, suna bin su akan sabon Allah, suna ƙawata musu sabo, suna cewa da su aje in ana da wata buƙata aje a samu baƙin bunsuru a yanka, aje a zubar da jinin baƙan mage, a yi waye a yi waye. Aljanu suna sa wa mutane su yi musu wannan, sannan kuma sai aje a yi musu haka din. Saboda haka aljannu suna jin daɗi da cewa wato mutane su ne musu biyayya, suna samun girman kai da wannan abu. Su kuma wato mutane suna amfanuwa da aljanu suna ƙawata musu son zuciya da sabon Allah suna yi. To shine abin da suke faɗa cewa da mutanen da aljanu sai kowa ya ce sun ji daɗi da juna, kowanne ya amfani da abin da yake wa ɗan uwansa.
قال النار مثويكم خالدين فيها إلا ما شاء الله.
To sai Allah ya ce to ku waɗanda kuka yi biyayya ga aljannun nan da su aljannun da suka ja ku zuwa sabon Allah, da ku da kuka yi musu biyayya, dukkaninku wuta ce sakamakonku. Za ku tabbata a cikinta sai gwargwadon abin da Allah ya so na daga sanda za ku fita daga wutar ku je ku sha ruwan azaba, sannan ku sake komawa cikinta. Dangantaka tsakanin aljan da mutum ba gaba ɗaya Allah ya hana ta ba. Akwai dangantaka da ke kasancewa tsakanin mutum da aljan wadda Allah ya halatta ta. Shine dangantaka mutum ya yi alaƙa da aljan wanda yake musulmi mai imani da Allah, wanda zai taimaka wa al'umma akan magunguna. Akwai cutuka da yawa waɗanda suke ana iya samun magunguna su daga aljannu. A haɗa bishiya kaza, irin yadda Allah ya sanar da mutane amfani da sayoyi na itatuwa na bishiyoyi ake samun lafiya, ake samun waraka, su ma aljannu akwai masu wannan ilimin. Kuma akwai bishiyoyi waɗanda ana iya samun magani ta kansu wanda mutum ba zai iya zuwa inda suke ba, amma aljan a cikin ƙiuta ido sai ya je inda suke, sai ya ɗauko wannan saiwar, sai ya kawo, sai ya baiwa mutum, sai a sarrafa a sha, kuma sai a samu lafiya. Saboda haka dangantaka da za ta kasance tsakanin mutum da aljani wadda ba ta saɓan Allah ba, za ta taimaka kan samun lafiya ko kan abubuwan da suke na misalihu na al'umma, to Allah bai hana ta ba. Amma dangantakar da za ta kai ga cewa aljani ko kafirin aljan ko kuma musulmin aljan mai saɓon Allah ya dinga sa mutum yana yin abubuwan da suka zama shirka ne, to wannan ce Allah ya hana ta. Kuma Allah yake mana alƙawari a nan cewa duk wanda ya irin wannan alaƙar, to ran alƙiyama da shi aljanin da ya yi wannan mu'amala da shi da mutanen za a tara su a jahannama gaba ɗaya. Saboda haka a kiyaye dangantaka da aljannu. An ji irin yadda akwai inda take halatta, akwai inda ba ta halatta.
إن ربك حكيم عليم.
Yawancin duk wanda suke harkar borin nan, to harkar bori ina cikin dangantaka da aljan wadda Allah ya hana ta. Saboda yawancin wanda ake borin nan da su wato aljannun ne wanda suke miyagu. Abin da suke umarni da shi a cikin wannan mu'amala yawanci duka sabon Allah ne. Na'am.
إن ربك حكيم عليم.
Wallahi Ubangijinka mai hikima ne, masani ne da halin bayansa.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Kuma ita mu'amala ta harkar bori, abin mamaki shine ba wai ƙasashen Hausa ne kaɗai su yi ba.
A ta ƙasashen Larabawa su ma suna da akwai waɗanda suke irin wannan miyagun ɗabi'u. Kamar a Masar, a Misira akwai ta, a Iraki akwai ta. Ko abin mamakin da ya fi komai mamaki shine yanda a nan ake kiran wannan alaƙar ake ce mata bori, haka su ma suke kiranta bori. Laraban bori suke ce mata a Misira. Haka a Iraki ma bori suke gaya mata. Duk mun shi shiga mun tambayi irin wannan abubuwan, duk mun ji yadda suke. Eh.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Haka nan muke jibinta wa shashin azalimai shashin su saboda abin da suke aikatawa mummuna.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Ya ku jama'ar mutane da aljannu, shin manzanni na ba su zo muku ba ne, in ji Ubangiji, suna karanta muku ayoyina, suna gargaɗar da ku gamuwa da ni a wannan rana, in ji Ubangiji?
قالوا شهدنا على أنفسنا.
Suka ce sun shaida kan kawukansu akan cewa manzanni sun isan musu da wannan saƙo.
وغرتهم الحياة الدنيا.
Amma kuma rayuwar duniya ce ta ruɗe su, ba su ba da gaskiya da Allah ba.
وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Suka yi shaida kan kawukansu cewa haƙiƙa su sun kasance kafirai, sun butulce da aiko manzannin Allah zuwa gare su.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Allah ya yi haka ne, ya aiko manzanni don yake hanzarin kowa, saboda bai kasance yana halakar da wasu mutanen alƙarya ba da zalunci, in dai mutanenta suna marafkana game da saninsa. To sai ya aiko manzannin za su kira su, su gaya musu Allah, su gaya musu girmansa, su tsoratar da su abin da yake na sabansa, su kwadatar da su ya zuwa biyayya gare shi. To idan aka aiko manzo yayi wannan, in ba ba da gaskiya ba, Allah sai ya azaba. Idan ku bai aiko manzo yayi wannan yakan hanzarin ba, to Allah ba zai azaba ba. To saboda haka a yau ɗin nan, hatta yanzu nan da muke magana, duk da faɗin da musulunci yayi, amma har yanzu akwai yankunan da ba san meye musuluncin ba. Babu wani wanda ya je musu ya ce da su yana kiran su zuwa musulunci. Wanda abin da ya kamata a ce daulolin musulunci masu ƙarfin arziki su yi amfani da wannan damar da Allah ya ba su, su baza mutane su dinga shiga sassa-sassa na duniya. Akwai yankunan da ba su san menene addinin ba, ko babu wanda ya je kira su zuwa musulunci. Duk da Alkur'ani ya gama duniya, amma har yanzu akwai wanda ba san shi ba. To abin mamaki shine muddan waɗannan mutane ba a kira, ba a tura musu wanda za su kira su zuwa Allah ba, sun je sun musu bayani ga yadda musulunci yake, ga abin da Allah yake nema a yi. In ba a yi musu wannan bayanin ba, to duk kafircin da suka yi, dukkan irin ta'asar da suka yi, a ran alkiyama ana ji ana gani, sai musulmi mai saban Allah ya shiga wutar jahannama, su kuma su tafi aljanna. In dai ba a je yanke musu hanzari ba. Saboda ƙasashen da suke da hali na musulunci, suke da iko, maimakon a dinga ƙoƙarin yawo ana baza masu wa'azin da za su dinga hargitsa musulmi, to da wannan suka yi da ya fi alkhairi ga musulunci.
ولكل درجات مما عملوا.
Kowanne daga mutane suna da sakamako mafi hawa, wato mai hawan junansu daga abin da suka aikata na ayyukansu.
وما ربك بغافل عما يعملون.
Ubangijinka ba marabkani ne ba gabaran abin da suke aikatawa.
وربك الغني ذو الرحمة.
Ubangijinka mawadaci ne gabaran cewa kowa, shi ne mai rahama ga bayansa.
إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء.
In ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya shafe ku baki ɗaya, kuma ya halifantar da abin da ya ga dama ba ku ba bayan ya halakar da ku. In ya ga dama ya kawo mutane a doron ƙasar wasu daban kuma bayan ya shafe wanda suke cikinta. In ya ga dama ya kawo aljannu, in ya ga dama ya kawo mala'iku, in ya ga dama ya kawo ta halittar daban wanda ma ba mu san su ba.
كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Inda da can ba ku ne a doron ƙasan ba, ai da can ba mutane ba ne, ba mu ne a ƙasar ba. Sai kuma daga baya ya kawar da waɗanda zai kawar, kuma ya fare mu daga waɗansu zuriya mutane daban wanda suka zo, shine Annabi Adamu da Hawwa'u.
إنما توعدون لآت.
Wallahi abin da ake muku alƙawarin sa na alƙiyama mai zuwa ne, ba kokanto gaburan zuwansa.
وما أنتم بمعجزين.
Hakika ku ba za ku iya tsere wa Ubangiji ba.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Ce ne ya ku mutane na, ku yi aiki bisa halinku, ni ma zan yi aiki bisa halina.
فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدير.
Da sannu za ku san wane ne wanda mummunan makoma za ta kasance gare shi a ranar lahira, mu ne ko kuma ku, waye zai samu kyakkyawa, waye ko zai samu mummuna.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin azalimai ba za su rabauta ba.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا.
Kafiran da ke rayuwa a Makka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai suka sanya wa Allah wani rabo daga abin da ya halitta ne daga hatsi. Sannan suka ware wani rabo na daga wannan hatsi, suka ce wannan kuma na gumakansu ne. Wannan hatsin na gumaka ne, wannan kuma na Ubangiji ne subhanahu wataala a riyawarsu.
فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله.
To sai zama sun tara hankali akan abin da suka ware, suka ce wannan rabo ne na gumakansu, to fa wani abu daga cikinsu ba ya iya zuwa rabon da aka ce na Allah ne. In an ce wani gunki ne, ana kaffa kaffa da shi, ba a yadda ya ragu ba, ba a yadda ya tawaya ba. In ma da za a ce a cikin na rabon da suka ware suka ce wannan rabo na gunki ne, inda wani abu zai dan sulalo ya shigo a cikin na Allah din, sai sun ɗauke shi, sai sun mai da shi a cikin rabon gunki.
وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم.
Amma abin da suka ce wannan rabon kuma na Allah ne, idan ya dan sulalo ya shiga cikin na gunki, sai a ce to a ƙyale, a inna Allah ganiyun an haza. Amma idan na Allah ne, ko kwaɗe da shi an ciro an maiwa da gunki, saboda an kusan gumaka.
ساء ما يحكمون.
Allah ya ce ke wannan abin da suke hukuntawa ya munana.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم.
Irin haka ne wato shedan yake ƙawata wa yawanci daga mushrikai, yake ƙawata musu kashi ƴaƴansu, isa su su dinga binne ƴaƴansu da ransu. Sannan kuma ya nemi musu haka dan ya halakar da su, ya dinga cuɗanya musu abin da yake mummuna a cikin zukatansu dan ya halakar da su.
ولو شاء الله ما فعلوه.
Da Ubangiji ya ga dama da musu aikata wannan ba.
فذرهم وما يفترون.
Kamar su da abin da suke ƙage na saban su ga Ubangiji.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر.
Suka dinga cewa waɗannan manya-manyan dabbobi ne da kuma hatsi wanda yake abin haramtawa.
لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم.
Babu wanda zai ɗanɗani wannan sai wanda suka ga dama a cikin riyawarsu wadda babu hujja a cikinta.
وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكر اسم الله عليها افتراء عليه.
Suka ware waɗansu dabbobi waɗanda suka haramta hawa doron bayansu, irin waɗannan da muka faɗa a jiya, irin su uban mata, su uban maza, waɗannan da ba a ɗora musu kaya, ba a hawansu. Suka ware kuma waɗansu dabbobin da suke yanka su wanda ba su ambatan sunan Allah lokacin yankansu, ɗan ƙage ga Ubangiji.
سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Allah ya ce sai ya saka musu abin da suke ƙage suke dangantawa Allah na halatta abin da bai halatta ba da haramta abin da bai haramta ba.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا.
Suka dinga cewa abin da yake cikin cikunan waɗannan manyan dabbobi ne daga sawa'ibu da bahairu halal ne ga mazansu, amma kuma haramun ne ga matansu.
وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء.
Amma fa wannan abin da suka ce haram ne ga mazansu kuma halal ne ga matansu, inda za a ce abin nan yayi mushe, za su yi tarayya a cikin cin namansa kuma.
سيجزيهم وصفهم.
Allah ya ce sai ya saka musu wannan sifantawar da suke yi na halatta abin da bai halatta ba da haramta abin da bai haramta ba.
إنه حكيم عليم.
Wallahi Allah mai hikima ne cikin halittarsa, masani ne shi da tsarinsa a gare su.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله.
Wallahi waɗanda suke kashe ‘ya'yansu, suke binne su don jahilci ba da ilimi ba, sannan suke ƙirƙirawa suke haramta abin da Allah ya arzuta musu, to waɗannan suke danganta Allah abin da yake na ƙarya, waɗannan sun taɓi.
قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Wallahi sun bata, ba su kasance shiryayyu ba.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله.
Shi ne Allah da ya fari gonakai wanda ya fitar da bishiyoyi a cikinsu, Wanda a cikin bishiyoyin nan akwai tsirrai waɗanda suke masu ɗaukaka, wanda suke tafiya a saman, misali kamar su mangwaro, su lemon zaƙi da sauransu. Akwai masu yaɗo a doron ƙasa irin su kankana da kabewa. Sannan kuma ya fara muku manya-manyan bishiyoyin da benai da tsirrai wanda suke masu ɗanɗanon su wanda ke mai sassaɓawa.
والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه.
Ya halitta muku bishiyar zaitun da rumman, da wanda yake kama da juna a cikin ‘ya'yan itacensa da ganyensu, da wanda baya kama da junansa.
كلوا من ثمره إذا أثمر.
Wanda Allah ya ce ku ci daga ɗan itaciyarsa idan ya nuna.
وآتوا حقه يوم حصاده.
Sannan idan kun girbe shi, sai ku ba da zakarsa a nan da kuka girbe ta.
ولا تسرفوا.
Shine amma kada ku yi ɓanna a cikin ba da wannan zakka, wato za a ba da nisful ushri ne daga abin da aka samu na daga wannan ɗan itaciyar zaituni ko koransa ko kuma baƙinsa da irinsu irinsu. Amma kada ku yi ɓanna a cikin ba da zakkarsa, shine ku kwashe abin da kuka samu gaba ɗaya ku ce don ku sadaukar da shi, ba ku rage wa kanku da iyalinku wani abu ba.
إنه لا يحب المسرفين.
Wallahi Ubangiji baya san mabannata.
ومن الأنعام حمولة وفرشا.
Ya hore muku daga manyan dabbobi waɗanda suke masu iya ɗaukan kaya kamar raƙuma da shanu, da kuma waɗanda suke dab da ƙasa wanda ba za su iya ɗaukan kaya ba saboda rauninsu, kamar rago, kamar tinkiya da wasunsu.
كلوا مما رزقكم الله.
Ku ce daga abin da Allah ya arzuta muku.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kada ku bi ƙawace-ƙawacen shaiɗan.
إنه لكم عدو مبين.
Wallahi shaiɗan magauci ne mai bayyana ƙiyayya a gare ku.
ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Nau'o'i ne dai guda takwas. Daga cikin nau'in nan na rago da tunkiya akwai guda biyu, kuma daga cikin jinsin bansuru da akuya akwai guda biyu.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
To sai ka tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama, biyun ne Allah ya haramta, wato shine mazan da matan, ko kuma a mazan ne kawai, ko kuma abin da ya ƙunshi maza da mata din?
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Ku labarta mun ta ina wannan haramtawar da halattawa ta zo in kun kasance masu gaskiya.
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Hakan akwai biyu daga ɓangaren ibulu, shine wato raƙumi da kuma taguwa da kuma saniya da sa.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام هذا.
To ce ne da su ku bani labari, mazan ne Allah ya haramta, shine raƙumi da kuma da sa Allah ya haramta, ko ku a'a taguwa ce da kuma saniya Allah ya haramta, ko kuma abin da ya ƙunshi mahaifar gaba ɗaya mazan da matan Allah ya haramta, in kun kasance mahalarta akan wannan.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم.
Ko kuma kun kasance mahalarta ne cewa Allah ya muku wasiya da wannan halattawa da haramtawa din. To ba mafi zalunci daga wanda ya kaga wa Allah ƙarya ba da ilimi ba, dan ya dinga ɓadda mutane ba da ilimi ba.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahi Allah baya shirye mutane azzalimai.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه.
Ce ne ni ba na samun abin haramtawa cikin abin da aka yi wahayensa zuwa gare ni.
إلا أن يكون ميتة ودما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس.
Hakika ni ba na samun abin haramtawa a cikin abin da ake yin wahayinsa na daga abin da za a ci, sai dai fa idan ya kasance abin da ya mushe ne, ko kuma ya zama jini ne wanda yake zuba sanda aka yanka dabba, ko kuma ya zama naman alade ne, to hakika wannan haramun ne.
أو فسقا أهل لغير الله به.
Ko kuma saban da aka kira sunan wani lokacin ya kansa ba Ubangiji ba.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
To dukkanin abin da aka buƙatar da wani izuwa cinsa yana mai larura, ba yana mai shishigi ba, ba yana mai tawaye ga Allah ba, wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ne ga fusacinsa.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر.
Mun haramtawa Yahudawa dukkanin abin da yake ma'abuta farauta, wato abin da ‘yan yatsunsa ba su riga sun rarraba ba, Allah ya haramta musu cinsa.
ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم.
Hakanan kuma daga abin da yake na baƙaro, shine shanu Da tumaki Allah ya haramta ma Yahudawa cin abin da yake na kitsansu. An haramta masu cin kitse sai dai abin da ya zama ya cuɗanya da ƙashi wanda ba za a iya fitar da shi daga cikin ƙashin ba na kitsen, to wannan za su iya ci. Ko kuma kitse wanda ya zama ya cuɗanya da hanji wanda shi ba za a iya raba shi da hanjin ba. Ko kuma abin da ya cuɗanya da ƙashi wanda ba zai fita ba daga cikin ƙashin, to shi ma wannan ya musa larura za su iya ci daga kitse din.
ذلك جزيناهم ببغيهم.
Allah ya ce wannan abin da muka yi musu saka musu muka yi saboda shishiginsu.
وإنا لصادقون.
Hakika mu masu gaskiya ne cikin abin da muka labarta muku.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة.
In sun gare ta ka ya sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ka zo musu da shi, to ce ne musu Ubangijinku ya tabbata ma'abucin rahama ne mai yalwaciya.
ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Ba iya kawar da azabar Allah ga mutane maɓannata idan ta zo musu.
سيقول الذين أشركوا ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Da sannu mushrike za su dinga cewa idan da Allah ya ga dama da ba su yi wannan shirkar ba, sannan da iyayensu ma ba su yi ba, da kuma ba su haramta wani abu daga abin da Allah bai haramta ba. Ashe kenan wai da Allah ya ba su da su da iyayensu ya zama suka shirkan nan, Allah ne iya yarda da shirkar, saboda haka ya ba su suka aikata. Dan inda bai daba da ba za su yi ba.
كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا.
Allah ya ce irin wannan ƙarya da suka yi da ƙaryatawa haka fa waɗanda ke gabanin su ma suka yi har sai sanda suka ɗanɗana azabar mu.
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا.
To ga ya musu ya sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye su kuna da wani ilimi da za ku fito mana da shi wanda ya nuna cewa Ubangiji ya yarda da ku da iyayenku ku dinga yin shirka? To ku kawo ilimin mu gan shi.
إن تتبعون إلا الظن.
Lalle ba ku abun komai cikin wannan sai zato.
وإن أنتم إلا تخرصون.
Kuma lalle ku ba kasance cikin komai ba sai a cikin ƙarya.
قل فلله الحجة البالغة.
Ce ne musu hujja mai isa mutuƙa cikakkiya ta tabbata ga Ubangiji.
فلو شاء لهديكم أجمعين.
Da Allah ya ga damar shirye ku da sai ya shirye ku baki ɗaya.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا.
Ce ne ku kawo shaidunku da za su shaida cewa Ubangiji ya haramta wannan abin da kuke haramtawa.
فإن شهدوا فلا تشهد معهم.
In sun shaida kan wannan, to ya sallallahu alaihi wasallam kai kada kai shaida tare da su akan haka.
ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا.
Da ayoyinmu.
والذين لا يؤمنون بالآخرة هم بربهم يعدلون.
Waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira, waɗanda suke shirkanta Ubangiji a cikin bauta.
قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم.
Ce ne ku zo an karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta a gare ku.
ألا تشركوا به شيئا.
Na farkon su shine kada ku shirkanta kowa da Allah cikin bautar ku.
وبالوالدين إحسانا.
Na biyan su kuma ku dinga kyautawa ga iyaye.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Na ukun su shine kada ku dinga kashe ƴaƴayenku kuna binne su a cikin ƙasa don tsoron talauci.
نحن نرزقكم وإياهم.
Da ku da su duka mu ne muke arzuta kun ji Allah.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Na hudun su shine kada ku kusanci abin da yake na saban Allah, abin da ya kusa bayyana a cikinsa ko abin da ya buya.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Na biyar shine kada ku kashe ran da Allah ya haramta kashe ta sai da gaskiya.
ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون.
Wayannan abubuwa guda biyar su ne abin da Allah yake muku wasiya da su don ku dinga hankaltar su.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Kada ku kusanci dukiyar maraya daga ci da gaskiyanta sai da abin da yake mafi kyau, shine gyara da kuma ƙara ta da inganta ta har sai ya kai cikar shekarunsa, cikar ƙarfinsa shi marayan.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط.
Ku cika awo ma'auni da ku cika mudu da ma'auni da abin da yake na adalci in za ku bayar.
لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Ba ma kallafawa kowace da shi gwargwadon abin da za ta iya.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
In za ku yi magana cikin hukunci ko waninsa, sai ku dinga adalci ko da abin da za ku yi magana a kansa ɗin nan ya kasance ba mutum kusancin zumuncin ku.
وبعهد الله أوفوا.
Sannan ku cika da alƙawarin Ubangiji. Wanda Sannan ku da Ubangiji ku yake muku wasiya shi da wajen da wannan duwa. Lalle wannan abin da nake kasa ɗin nan, abin da yake muku wasiya da shi shine matafarki na, a kansa nake, kuma shine madaidaici wanda babu ratsewa gare shi, dan haka kuma ku bi shi.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Kada ku bi tafarkai masu kaiwa zuwa bata. In kuka yi haka sai ta ratse da ku gaba da tafarkin addinin Allah na totar wanda shi Allah yake so ya gan ku a kansa shi kadai.
ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون.
Wannan cananka ne Allah yake muku wasiya da shi don ku samu jin tsoronsa.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Sannan muka baiwa annan Musa, muka ba shi attaura wadda ta kasance cikin ni'ima ne a bisa abin da yake na kyautatawa da aiki da ita, da kuma bayani na dukkanin abin da ake buƙatuwar bayani zuwa gare shi, da shiriya da rahama gare su, don su dinga samuwa, don su dinga sakankancewa da gamuwa da ubangijinsu da tashin alƙiyama.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه.
Wannan littafi na Alƙur'ani littafi ne mai albarka da muka saukan maka da shi ya sallallahu alaihi wasallama, sai kai ba da gaskiya da shi, ka bi shi, sannan kuma su biyayya a gare shi.
واتقوا لعلكم ترحمون.
Ku nisanci kafirci don ku samu rahamar Ubangiji.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا.
Ubangiji ya ce ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi balarabe. Allah ya ba shi wannan alkur'ani don kada ku wato larabawa ku dinga cewa ai an saukar da littafi akan jama'a biyu wanda suke ba mu ba kafin mu, Yahuda kenan da Nasara. Kar ku dinga cewa ku ba ba ku ba, an bai Yahudu, an bai Nasara, amma ko Larabawa ba ba ku ba. Saboda haka Ubangiji ba wa annabi balarabe dan asali tashin gaban dukkanin tsarin da aka ba sauran annabawan da suka zo kafin shi.
وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shiriya da annabci ya zo muku da shi, dan kada ku ce ai manzannin da aka ba suka zo da shiriya ba ku san harshen su ba, ba ku san Yahudanci ba, ba ku san Nasaranci ba, sai Larabci kuka sani. Saboda haka Allah ya ba ku annabi mai Larabe ya zo muku da Alƙur'ani ba Larabe.
وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Eh, dan kada ku dinga cewa ba ku san Yahudanci da Nasaranci ba, sai abin da kuka sani Larabci. Allah sai ba ku Laraban annabi da Balaraban littafi.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم.
Allah ya ba ku Alƙur'ani dan kada ku dinga cewa da ku aka bai wa littafi kamar da aka bai wa Yahudawa da Nasarawa, da kun kasance mafi shiriwa daga dukkanin al'umma. Idan da ba a ba da Alƙur'anin ba, ya zama ba wani abu sai a Taura sai Injila, to Balarabe sai ya samu bakin da zai ce haka, sai ce ai da shi aka yi wa littafi irin yadda aka ba Nasara, aka ba wa wato Injila da Taura, da sai sun kasance sun fi kowa shirya. To sai Allah ya ba su Alƙur'anin su ma. Saboda haka idan ba su shirya ba, to ba za su gaya wa Allah cewa dan ba a ba su Alƙur'ani ba ne.
فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة.
Allah ya ce to ga shirya nan ta zo muku daga Ubangijinku da rahama da kuma shirya da gare shi ne Alƙur'ani.
فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها.
Ba mafi zalunci daga wanda ya karyata da ayoyin Allah sannan ya bijire ga barin imani da ita.
سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Da sannu za mu sakawa waɗanda suke kaucewa ga barin ayoyinmu da mummunan abin da suke kaucewa ga barin imani da shi.
هل ينظرون
Ko kuma lamarin Allah na azaba ya sauka a kansu.
يوم ياتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها.
Ko kuma wasu ayoyi masu nuna kusancin alkiyama su zo musu. To fadan da aka ce ayoyin nan da suke nuna alkiyama ta kusa, misalin kamar huduwar rana daga yamma, kamar da zuwa cikin hadisin Buhari da Muslimu, idan suka bari ba su imanin ba har sai da rana ta huɗu daga yamma, to a nan dukkanin mutane da bata imani da Allah ba In ta ba da gaskiya sannan imanin ba zai mata amfani komai ba, dan Allah ba zai karɓa ba.
لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Duka ran da bata imani da Allah ba, ta bari sai da wannan ranar ta yi, to ran nan imanin ba zai mata amfani ba. Ko kuma bata aikata abin da yake na alkhairi na biyayya Allah ba, ta ce a ran nan za ta yi biyayyar, to ko ta yi Allah ba zai bata ladan komai ba. An rufe ƙofar karɓar dukkanin wani aiki na alkhairi. Shi yasa ake so musulmi ya zama kullum yana cikin ibada, yana cikin mai da hankalinsa ga neman abin da zai kusanta shi zuwa Allah. Saboda waɗannan alamomi da ake faɗa, hudowa rana daga yamma, su bayyana dujal, ita ma kanta alƙiyamar Allah ya cewa yake ba za ta bayyana ba illa kalamhin bil basari, kamar ƙiuta ido ce. Idan lokacin yayi, Allah ba shawara zai da wani ba, ba jiran wani zai sai ya shirya ba. Ta saboda haka kamata ya kullum kai mumini ka zama a shirye, ya zama kullum gwargwadon iko ana cikin neman kusanci zuwa Allah, kuma ana cikin abin da Allah yake murna da shi.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Ce ne ku yi sauraron ɗaya daga alamun alƙiyaman nan, kuma muna nan muna yin sauraro tare da ku.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا.
Wallahi ya sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suka rarraba addinin su su ba da gaskiya da wani abin da ke cikin sa, to ka abin su da wani da cikin sa.
في شيء.
Waɗanda ba ruwanka da su ya sallallahu alaihi wa sallam, kar ka bujira zuwa gare su.
إنما
Sai ya tabbata zuwa Ubangiji.
ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Sannan ran lahira zai ba su labari da abin da suke aikatawa kuma ya saka musu.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Duk wanda ya zo da kalma kyakkyawa, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to yana da lada 10 a wasabbabiyar faɗarta guda ɗaya. Falahu ashru amthaliha. Wato idan mutum ya faɗi la ilaha illallah guda ɗaya, to za a ba shi ladan hasana guda 10. In ya faɗi guda 10, a ba shi ladan hasana guda 100. In ya faɗi guda 100, a ba shi ladan hasana guda 1000. Haka ake ninka ta, haka ake ninka ta. Kuma ta danganta ga irin yadda mutum ya zama ya tsarkake zuciyarsa a sanda yake karanta ta. Ban gaskiyarka da ita da yardarka da ita yana da alaƙa da yawan ladan da za a baka.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزي إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Amma saboda karamcin Ubangiji da kuma arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muka shiga cikinsa, shine idan ka faɗi kalma kyakkyawa guda ɗaya a baka lada 10. Amma da mutum zai aikata wani aiki muna guda ɗaya, to kuma sai a ɗaya za a bashi ɗaya tal. Saboda haka idan mutum da zai yi kyakkyawan aikin alkhairi guda ɗaya, a bashi hasana guda 10. To idan da zai mummunan aiki guda ɗaya, sai ya yi guda 10, sannan za a bashi sai a guda 10 wadda tana daidai da kuma hasana guda ɗaya wadda kai aka baka lada 10. A ji wannan karamci na Ubangiji. Idan da mutum zai aikata hasana guda uku, yana da lada guda 30. Idan da zai sayyi'a guda uku, ina da kuma sakamakon sayyi'a ƙwaya uku rak. An ninninka wancan, wannan kuma an bata yadda take. Saboda arzikin shugaban musulmi.
قل إنني هداني ربي.
Madaidaici shi ne tafarkin nan na Annabi Ibrahim, addinin totar.
وما كان من المشركين.
Annabi Ibrahim bai kasance daga masu yin shirka da Ubangiji ba.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Ce ne haƙiƙa sallata da ibadata na aikin haji da waninta da rayuwata baki ɗayanta da mutuwata dukkaninsu sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai.
لا شريك له.
Babu abokin tarayya ga Ubangiji.
وبذلك أمرت.
Da wannan ne kaɗai ta Allah aka umarce ni.
وأنا أول المسلمين.
Ni ne farkon masu ba da gaskiya da Allah cikin wannan al'umma tawa.
قل غير الله أبغي ربا.
Ce ne zo nan Allah kuke so riƙa abin bauta ba Ubangiji ba, to ni ba zan yi haka ba.
وهو رب كل شيء.
Bayan Allah shi ne mamallakin komai.
ولا تكسب كل نفس إلا عليها.
Kowace rai ba za ta aikata wani abu na sabon Allah ba face sai sakamakonta Ya kasance a kanta.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wata rai ba za ta ɗauki laifin wata rai ba.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Sannan makomaku ta tabbata zuwa Ubangijinku, sai ya labarta muku a cikin abin da kuke sassaɓawa cikinsa.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتيكم.
Shi ne sarkin da ya sanya ku masu maye wa juna a bayan ƙasa, sannan kuma ya ɗaukaka shashinku akan shashinku a cikin darajoji, dukiya da alfarma da waninta, dan ya jarraba ku a cikin abin da ya ba ku, ya ga mai godiya, ya ga wanda yake zai butulce masa.
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wallahi Ubangijinka mai garajen sakamako ne ga wanda ya saɓe shi, sannan mai gafara ne ga muminai, mai rahama gare
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ميم صاد.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
كتاب أنزل إليك.
Wannan littafi na Alqur'ani littafi ne da aka saukar da shi zuwa gare ka ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
فلا يكن في صدرك حرج منه.
Kada kunci ya kasance a cikin kirjinka daga wannan Alqur'ani dan an karyata ka.
لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
An saukan maka da shi don ka dinga gargaɗi da shi da kuma tunatarwa ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da Alƙur'ani.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Ka dinga cewa da su ku bi abin da aka saukan muku daga Ubangijinku na Alƙur'ani, kada ku wato riƙi ababen bauta daban ba Ubangiji ba.
قليلا ما تذكرون.
Kaɗan ne ƙware kuke wazantuwa.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
Akwai da yawa daga mutanen alƙarya da muka halakar da su, sai lamarinmu ya zo musu a cikin azabar mu ta zo musu a cikin dare, ko kuma suka ta zo musu suna cikin ƙailula, baccin nan da ake tsakanin wato azhar da al'asar, suna cikin wannan baccin Allah ya aiko wannan azaba. Ba su farka ba, za su farka ba kuma sai ranar lahira.
فما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Mutanen su wato babu abin da suka faɗa sanda Allah ya aiko, sai dai kawai suka dinga cewa sun kasance a zalimai, sun zalunci kawo kansu.
فلنسألن الذين أرسل إليهم.
Cewa za mu tambayi ko manzanni kan cewa sun isar da saƙon da Allah ya aike su da su zuwa al'ummatansu.
فلنقصن عليهم بعلم.
Da sun za mu labarta musu da ilimi na abin da suka aikata.
وما كنا غائبين.
Allah ya ce ba mu kasance wato marafkana ga barin abin da manzanni suka je da shi suka isar da shi ba a sanda muka aike su.
والوزن يومئذ الحق.
Auna aikin bayi a wannan rana ta alkiyama abu ne tabbatacce, lallai sai an yi shi.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Duka wanda ya yi aiki managarci, wanda ya zama aikinsa na alkhairi ya rinjayi abin da ya aikata mummuna, waɗannan su ne ainihin marabauta. Allah samu daga cikinsu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Waɗanda kuma ya zama ma'aunansu sun yi sauƙi, sai a tafi yawa, mummunan aiki ya fi yawa cikin aikinsu, to waɗannan shi ne aikin mummunan sai ya janye wanda yake na alkhairi ɗin. Waɗannan su ne suka tabar da kawo kansu, dan za su koma zuwa azabar wuta wanda ba nan za su fita daga cikin ta.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش.
Shi wannan ma'auni da Allah zai auna aiki da shi abu ne mai ban tsoro da gaske, tunda kamar da hadisan da suke bayani a kansa cewa an kafa shi ne akan tsakiyar jahannama, da haka sai an bi ta kansa an amsa tambayoyi. Wanda ya amsa tambayoyi To shine zai wuce lafiya kalau. Wanda kuma ya zama ya kasa amsawa, to shi kenan bala'i ya tabbata gare shi. Akwai wanda zai zo zai amsa da kyar, in ya amsa da kyar, wata ya kusa ya shi wani abu na da haka da haka ne. Ba da akwai wanda zai tsallake lafiya. Saboda haka a duniya ake neman guziri ne da za a tanaji wannan dama, in an zo Allah ya taimaka a samu a tsallake ta lafiya. A nan kuma ake barin damar. Allah ba zai sake ba da wata damar idan an je can. A nan za a same ta, in an ribata shi kenan, in ba ribata kuma Allah ya yanke hanzarin kowa. Yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwadaitar da mu a bisa abin da yake taimakawa wajen tsallakewa lafiya din akan sara din, wato tanadar kyawawan tadodi. Shugaba alaihi salatu wasalam yake cewa ma shay'un athqalu fi mizanil mu'min yawm al-qiyamati min khuluqin hasanin. Hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Babu wani abin da yake mafi nauyi a cikin mizanin mumini daga kyawawan tadodi, kyakkyawar tada. Musulmi ya yi ƙoƙari ya zama ya kyautata tadodinsa, ya yi ƙoƙarin kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akhlaqunka su zama irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, yau da gobe a ta koya. Mutum ya zama mai gaskiya gwargwadon ikonsa, mutum ya zama mai haƙuri gwargwadon iko, mutum ya zama mai taimakon mabukata gwargwadon iko, mutum ya zama mai adalci a cikin karan kansa, cikin iyalinsa, cikin 'ya'yansa, cikin jama'arsa, in shugaba ne cikin abin da Allah ya bashi amanarsa. Mutum ya zama wato abin misali a cikin komai. Al-akhlaqul hasana, shugaba alaihi salatu wasalam yana cewa babu abin da yafi nauyaya mizanin mutum irin mutum ya guzurin kyawun tadodi. Ina daga cikin alamar kyawun tadodi mutum ya zama kyakkyawan mu'amalarsa da al'umma, ya zama mafi yadda mutane ba iya mata, amma a yi ƙoƙari ya zama mafi yawa a samu kyakkyawan kalma, a samu kyakkyawan yabo. In aka ambaci mutum, ya zama bakin da zai yabe shi zama ya fi yawa daga wanda zai faɗi mummuna a kansa. To wannan shine abin da yake nauya al'arshi, yake nauyaya mizani. Saboda haka Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa lokacin da aka samu wani mutum an yi zo sallar jana'izarsa, an ɗauko shi tun kafin a yi sallah, sai ya ji wani ya ba da kyakkyawar shaida a kansa, sai ya shiru, sai ya ƙara jin wani ya sake faɗi shaida kyakkyawa a kansa, sai ya bai ce komai ba. A san da ya ji na uku ya faɗi kyakkyawa a kansa, sai ya ce wajabat, aljanna ta wajaba gare shi. Sanda mutum aka ce ya mutu ya samu kyakkyawan yabo daga alal aƙalli baki uku, to manzo Allah ya ne masa albishir da aljanna. To yaya idan ka ce bakunan nan sun zama 100 ko sun zama 1000 ko sun zama miliyan? Saboda haka alkhairi ne babba. Don haka za mu ga al'akhlaqul hasana, saboda muhimmancinsu da girmansu a gurin Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya tare dukkanin wata daraja da ɗaukaka. Duk wani abin da za a ce masa wani abu ne mai kyau, manzo Allah ya tare shi. Ba wani abin da wata sifa kyakkyawa wanda manzo Allah bai cinye ta 100% ba. Amma tare da haka, da ya tashi yabansa a cikin Alƙur'ani, duk waɗannan sifofin da ya zama ya tsallake kowa a kansu, da me ya yabe shi? Me ya yabe shi da shi? Sai ya ɗauko ɗaya, sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk tilin haƙurin nan da ya bashi, tilin jarumtan nan da ya bashi, tilin tausayin nan, tilin kyautan nan duk, amma da ya tashi masa yabo sai ya ɗauko al-akhlaqul hasana. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ashe al-akhlaqul hasana ba ƙaramin abu ne ba. Allah kai mana afuwa.
آمين.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش.
Irin wannan ce idan mutum ya zama ya rashin sa'a, ya zama ya ɗauko kansa irin wannan muguwar rayuwar, ya lalata rayuwarsa, ya watsa tarbiyyarsa, to ko da ya yi mai kyau ba za a gani ba. Da an ji mummuna sai ce ai dama zai aikata, to an sami irin muguwar shaidar da ba a so. Amma idan aka yi sa'a ya zama kyakkyawan shine ya gaba, kyakkyawan sunan, kyakkyawan yabon shine ya gaba, ko da an samu tuntuɓan sai ya zama Allah sai ya rufe asiri, ba za a gan shi ba. Eh, Allah ka mana afuwa.
قليلا ما تشكرون.
Kaɗan ne kware kuke gode Ubangiji.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Wallahi mu ne muka halicci kakanku Annabi Adamu, sannan muka suranta shi, sannan muka ce da mala'iku su gaisuwa a gare shi.
فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Sai mala'ikun da Allah ya musu umarni a wannan lokaci suke gaisuwa ga Annabi Adamu, sai Iblisu shi kadai shine bai kasance daga cikin masu yin gaisuwa ga Annabi Adamu ba.
قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك؟
Allah ya ce me ya hana ka yi gaisuwa ga Annabi Adamu kai Iblisu sannan na umarce ka?
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Sai ya ce bai gaisuwa ga Annabi Adamu ba domin shi ya fi Annabi Adamu. Wannan wato ananiya kenan. An ce shine farkon sabo da aka yi shi ga Allah subhanahu wataala. Mutum ya ce shine wani, jin isa da jin girma da jin izza shine farkon sabo wanda aka yi ga Allah subhanahu wataala. Ya ce shi aka danne wanda aka halitta da wuta zai risinawa kore shi daga aljanna, amma kore shi daga samai baki ɗayansu.
فما يكون لك أن تتكبر فيها فخرج.
Ba zai yiwu gare ka, in ji Allah, ka rayu kana mai girman kai a cikin aljanna ko kuma a cikin samai ba, idan ka fita daga cikin samai Allah ya kore ka.
إنك من الصاغرين.
Ka fita, hakika kai ka sauka kana cin wulakantattu.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Ita wannan ananiya Allah baya santa. Ananiya ta alfahari ga irin abin da take jawowa. Idan mutum zai ji da kan zai koda kansa, zai mai da kansa dan magori, wasa kanka da kanka, to yana jawowa dukkanin abin da ya aikata na alkhairi Allah sai ya shafe shi. Amma akwai inda mutum zai ananiya ɗin kuma Allah ya ba shi lada, kuma Allah ya ɗauka darajarsa ta kan wannan, idan ya yi ta ba da niyyar jin alfahari da jin izza ba. Idan Ubangiji subhanahu wata'ala yau bawansa ni'ima, yau bawansa wani karamci, ko na ko menene, sawa'an na dukiya ne, ko na wadatar ilimi ne, ko a'a na yawan cewa ne tsakani da Allah, ko na adalci ne tsakanin al'umma, ya duba wannan abin da Allah ya masa, ya faɗi cewa shi mai kaza ne, amma da niyyar at-tahadduth bin ni'imati. Ni'ima ce Allah ya masa kuma yake so ya gaya wa duniya cewa Allah ya masa baiwa ta ni'ima kaza, ina mai risinawa ga Allah, ina mai gode masa. To wannan anani in yayi ta a nan kuma Allah sai ya bashi lada. Akwai inda ake santa, akwai inda ba a santa. Kada mutum ya faɗi cewa ni ne wane ko ni ne kaza dan alfahari da wannan abin da Allah ya masa ko me shi, to zai aran gama da Ubangiji. Amma idan yayi ta da siga cewa ina godiya ga Allah ne, ina Allah ya masa, yake faɗa dan a ci a taya shi godiya ga Allah, to wannan babu laifi. Wannan babu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana akramu khalqillahi, ana akramu, wato ana akramu wa kullu adama, dukkanin dan da Annabi Adam ya haifa ni ne muke ɗauka daga gare shi. Wannan ananiya ce, amma ta hadisi ne bin ni'imati. A irin wannan babun ya halatta mutum ya haka. Eh.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Yace to Ubangiji Allah ya kore shi daga sama yana wulakantacce, yana kaskantacce. Yace amma yana roƙon Allah ya jinkirta masa kada a karɓi ransa har sai sanda za a tashi halitta baki ɗaya.
قال إنك من المنظرين.
Allah ya ce to ka je kai za a saurara maka, amma fa ba san da kake so ba. Shi da so yake yi sanda za a yi busan farko, sanda wato mutane za su mutu, ya zama shi ba zai mutu a sannan ba.
To sai an zo busa na biyu tukunna.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Allah ya ce zan jinkirta maka, ba za ka mutu ba, zan baka da ranka, amma sanda za a yi busan da kowa zai mutu, shi da ran da za a yi busan farko, to kai ma za ka mutu a ran nan. Yace to yana son ya shaida Ubangiji cewa tunda Allah ya tabar da shi akan abin da ya yi akan Annabi Adamu, to shi kuma zai huce akan zuriyar nan ta Annabi Adamu, zai je ya tare musu tafarkin Allah majedici, ba zai bari su tsallaka wannan tafarkin lafiya kalau ba.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم.
Ya ce yi alkawari waɗannan zuriya na Annabi Adamu waɗanda Allah ya wulaƙanta shi a saboda su, to zai je ya zama ina niƙe su, ya zama a damansu, ya zama a hagun ɗinsu, ya zama a gabansu, ya zama a bayansu, zai dinga kawar da su gaban abin da Allah yake so.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Ba za ka samu yawancinsu masu godiya gare ka ba. Ce abin da yawa Allah alƙawari kenan, zai hana baya su daga godewa Allah.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا.
Allah ya ce to je ka dai, mun ji abin da ka faɗa, ka fita daga wannan aljanna ko daga cikin samai, kana abin nisantawa daga rahama Allah, kuma kana abin zargi.
لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم
Allah ya ce wallahi wanda ya yi ka daga ayan Annabi Adamu, to da kai da su sai na shiga jahannama da ku da su baki ɗaya.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما.
Ya Annabi Adamu, Allah ya ce da kai da matarka Hawwa'u ku zauna cikin aljanna, ku ci a cikinta cin da babu tsari a cikinsu, duk abin da kuke so ku ci.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Amma fa kada ku kusanci wato wannan ɗan itaciya da ci daga gare ta. An ce alkama ce, an ce kuma tufaha ce, an ce kuma wani abu ne, an samu saɓani na tabbacin cewa abin da aka ce kada a ci ɗin. In kuka kusance ta da ci, to lallai za ku zama daga cikin azzalumai.
فوسوس لهم الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
Sai shaidan ya jefa wasu wasi lahuma zuwa gare su, Annabi Adamu da Nana Hawwa'u, dan ya wato bayyana musu abin da aka rufe musu daga al'aurarsu. Shine ya nuna musu cewa su ci wannan ɗan itaciya da Allah ya ce kada su ci, kuma ga irin ruɗin da ya musu.
وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Ya ce Ubangiji ku bai hana ku cin wannan bishiya ba, ɗan itaciya ba, sai dan kada ku zamo mala'iku guda biyu, ko kuma kada ku dawama a cikin wannan gida na aljanna.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Yi musu rantsuwa da Allah, ya ce wallahi shi yana cikin masu yin nasiha gare su. To su kuma saboda a matsayinsu na masana Allah na ƙololuwa, ba sa zaton cewa wani rai zai rantse da Allah kan ƙarya, tunda har ya haɗa musu da Allah sai suka yadda. To kuma dama ana cewa al'adar masana Ubangiji, in ana so a yaudare su ana gindaya musu Allah, shikenan sai su yadda, sai a yaudare su haka.
فدليهما بغرور.
Sai suka amsa wannan abin da yake so, kuma sai da ya koma ta kan ita sai da sana Hauwa. Ita ya je da ya zo ta kan Annabi Adamu bai samu dama ba, duk yadda zai bai samu wata mashiga ba. Saboda haka sai ya koma ta kan Nana Hawwa'u, ice mata aike ce matarsa, yana jin maganarki, yana jin shawararki, dan haka ki ya kamata ki fahimtar da shi wannan abin da nake so wato dora ku a kansa, ki ja hankalinsa ya samu ya ci wannan ɗaya itaciya. Dan idan ya ci ga abin da zai faru, za ku tabbata ba za ku fita ba, ba abin da zai sami ku, kaza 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 kaza. Ita kuma sai ta ji ta zayyana wa Annabi Adamu wannan. To saboda yadda da ke tsakanin miji da mata, to sai ya gaskata ta. Ta nan kuma aka samu aka yi musu abin da aka yi musu. To kuma dama ya daɗe yana duban ta ina zai bullo musu. An ce ta yanda yake ganin cewa zai iya latsa, ya ga cewa zai iya shiga, da ya dubi halittarsu sai ga cewa da Annabi Adamu da na Hawwa dukkaninsu ajwafe ne. Ajwafi wato kamar cikinsu, ƙirjinsu da cikinsu a rarrake yake. To sannan ta ne gane cewa zai samu damar da zai shiga cikinsu. Idan da ya samu ƙirar da aka yi musu kamar ƙira ce kamar bishiya wadda take a dunkule ko kamar dutse, ba zai iya ratsawa ba. Amma da ya gano cewa a jwafe ne, to ta ne gane cewa ba za ya latsa In yi sa'a zai shiga, to kuma ya guda ɗin kuma ya samu nasara akan abin da yake so.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Eh, fadallihu ma bi gururin, sai ya sauko da su daga wannan matsayi da suke ciki da wannan rudi da ya musu. Lokacin da Annabi Adam ya ɗanɗane da Hawwa'u suka taɓa wannan ɗaya taciya, shikenan kawai sai kowannen su ya dinga ganin tsiraicin ɗan uwansa. Bayan da can ba wanda yake ganin alawar ɗan uwansa, ba riga, suna rayuwa cikin aljanna babu riga, babu wando, babu hula, ballanta na rawani. Suna tufa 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 da tufafin tsoron Allah, tufafin aljanna, amma suna cikin itaciya, kowa sai ga yana ganin tsiraicin ɗan uwansa. Mutane tsoron Allah ta faru.
وناداهما ربهما: ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين؟
Nan da nan ubangijin su ya kira wasu, ya ce ban gaya muku cewa na ce da ku na hane ku bisa cin wannan itaciya ba, ko ban gaya muku cewa shaidan magauci ne mai bayyana ƙiyayya a gare ku ba?
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا.
Nan da nan suka ce Ubangiji, mun gane kuskuren mu, Allah mun zalunci kawo kanmu.
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Kuma wallahi Ubangiji, idan baka gafara gare mu ba, in baka rahama gare mu ba, za mu kasance daga cikin taɓaɓɓu. To haka ake so mumini da ya sami matsala tsakaninsa da mahalicci, maza maza ya koma ga Allah, ya tuba ga Ubangiji. Kar mutum ya tunanin zai wata dabara ko zai wa Allah wata bambankiya ko ta, in dai ka san kai ba daidai ba, maza ka rasa naka tuba, ka gyara tsakaninka da Ubangiji.
قال اهبطوا.
Allah ya ce to shikenan, na ji, ku sauka daga cikin aljanna, da kai Annabi Adamu da kai da ke Hawwa'u din da abin da kuka kunsa na zuriya ku, duk ku fita daga cikin aljanna.
بعضكم لبعض عدو.
Za ku je ku yi rayuwa a cikin duniya, za ku rayu shashin kuma ga masu gaba da shashi. Saboda haka wannan gabar da Allah ya ce zuriya Annabi Adamu za su yi, sai aka fara ta tun daga cikin gida, tun daga kan Habila da Kabila, daga nan aka faro ta.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Matabbata ta tabbata gare ku a doron ƙasa da jin daɗi zuwa ƙarewar ajalinku.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah ya ce a cikin doron ƙasa na shirya muku, a nan za ku rayu, a ciki za ku mutu, a ciki za a binne ku, sannan a cikinta za a fitar da ku in tashin alƙiyama yayi.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا.
Annabi Adamu sai ne wato halitta muku tufafi wanda za su dinga riƙe abin da yake na al'auran nan taku. Amma ku sani tufafin tsoron Allah shine yafi alkhairi daga dukkanin tufafin da za ku yi shi.
ذلك خير.
Wannan tufafi na tsoron Allah ya fi tufafi wanda za ku gina daga auduga ko daga leda, duk kayan da za ku sa komai tsadansu, to kayan tsoron Allah sun fi su.
ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Wannan mu ambato yana da cin aina cin ayoyin Allah dan su dinga wazantuwa su ba da gaskiya da Ubangiji.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi nasiha ga Annabi Adamu da sai da suna Hawwa'u cewa su yi hankali su takatsantsan da shaidan. To kuma da aka samu kuskure, ya zama ga irin abin da abin ya haifar musu. Sun baro gidan ni'ima, sun dawo gidan wahala. To sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala mu ma sai ya dawo kanmu, ce ya kuma ku ɗayan Annabi Adamu, mu kenan. Irin yadda Allah ya ce yadda ya nasiha ga kakanmu Annabi Adamu da kakarmu Hawwa'u, ce to mu ma ine mana nasiha. Kar mu yadda Annabi Adamu, wato kar mu yadda shedan ya fitince mu irin yadda yawa kakanmu Annabi Adamu. Izare mana abin da yake na tufafin mu na tsoron Ubangiji. Eh.
إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
Allah kuma ya haska mana da cewa to fa idan shi Annabi Adamu alaihi salatu wasalam shedan ya zo masa yana kallonsa, dan shi ya gan shi, shi da Hawwa'u da sun gan shi, suna faɗa yana faɗa, su sun gan shi kuma wato ya ɗora su akan abin da ya ɗora su akai, wanda ga irin sakamakon da ya haifar musu, ya raba su da gidan ni'ima. To mu kuma zuriyarsa, Allah ya ce ba ma ganin shedan nan zai zo ya fitance mu a halin shi yana kallon mu da shi da zuriyarsa suna kallon mu, amma mu ba ma ganin su.
Saboda haka a duba yadda za a yi yaƙi tsakanin wanda yake ganin ka ga miyagun makamai a hannunsa, kai kuma baka da sa, kuma baka da makamin komai. Ta yaya za a yi wannan yaƙi?
إنا جعلنا الشياطين أولياء للقوم لا يؤمنون.
Allah ya ce lalle ya sanya shaidanu mataimaka ga waɗanda ba sa ba da gaskiya da Ubangiji.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Idan sun aikata abin da yake mummuna kamar shirka ko ɗawafi tsirara ko wani abu irin wannan, sai su dinga cewa ai sun samu iyayensu ne akan wannan, saboda haka suke kwaikwayo da su, kuma suna cewa ma Allah ne ya musu umarni da yin haka.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء.
To faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, wallahi Allah baya umarni da abin da yake na alfasha.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Dan me kuke dangantawa abin da ba ku da ilimin sa, kuke danganta shi ga Allah?
قل أمر ربي بالقسط.
Ce ne Ubangiji na yana umarni da adalci.
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد.
Ku tsaye da fuskan nan taku yayin sallah da ibada a kowane masallaci.
وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Ku bauta Ubangijin ku, ku kirawo shi kuna tsarkake shi daga dukkanin abin da yake na shirka da waninsa, sannan zai dawo da ku kamar da ya fare ku.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة.
Wani yanki daga cikin halitta ya shirye su, wani yanki kuma bata ya tabbata a gare su.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Wallahi su sun riƙe shaidanu majibunta lamari ba Allah ba, sannan suna zaton cewa su shiryayyu ne.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا.
Ya ku yayan Annabi Adamu, ku riƙe abin da zai rufe al'auran nan taku a kowane masallaci yayin sallah da dawafi da waninsa, sannan ku ci ku sha ne duk abin da kuke so, amma kar ku dinga ɓanna cikinsa.
إنه لا يحب المسرفين.
Hakika lamarin Allah baya son maɓannata.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Ce ne wane ne wanda ya haramta abin da yake na adon Ubangiji wanda ya fitar da shi ga bayinsa mutane, da kuma daɗaɗan abin da Allah ya halatta muku ne daga arzikinsa?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Ce ne shi wannan ya tabbata ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah cikin rayuwar duniya.
خالصة يوم القيامة.
Kuma zai kasance tatacce gare ku ku kaɗai munirin alƙiyama. A duniya mumini da kafiri za su yi tarayya cikin cin abin da yake na ni'imar duniya, amma a lahira Allah bai rubuta wani kafiri ni'ima ba, ta mumine ce su kaɗai.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Irin haka muke bayanin ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Shi ne hakika dai Ubangiji na ya haramta abin da yake na manya-manyan zunubai, abin da ya bayyana daga cikinsu da abin da ya ɓuya, da kuma abin da yake na sabon Allah da zalunci ga mutane ba da haƙi ba. Sannan ya haramta ku shirkanta abin da ba ku da iliminsa, ku shirkanta abin da Allah bai saukar da hujja a gare shi a cikin biyayya gare shi ba. Ya haramta kuma ku dinga faɗa abin da ba ku da iliminsa kuna dangantawa Allah shi.
نعم. ولكل أمة أجل.
Kowace al'umma tana da lokaci wanda Allah ya yi na halakarta, na ɗauke ranta.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Idan ajalinsu ya zo, ba za su gabace shi koda da misalin sa'a ɗaya ba, sannan ba za su jinkirce shi koda da sa'a ɗaya ba.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقي وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ya ku yayan Annabi Adamu, idan manzanni na sun zo muku suna labarta muku ayoyi na, dukkanin wanda ya nisanci abin da yake na shirka ya gyara aikinsa, waɗannan babu tsoro gare su, ba za su yi baƙin ciki ba ranar alƙiyama.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار.
Waɗanda su ƙaryata da ayoyinmu suka yi girman kai ga budan biyayya gare ta, waɗannan su ne ‘yan wuta.
هم فيها خالدون.
Su masu dawwama ne a cikinta.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب.
Ba mafi zalunci daga wanda ya ƙagi ƙarya ya danganta ta ga Ubangiji, ko kuma ya ƙaryata da ayoyinsa na Alƙur'ani.
Waɗancanan ka ne rabon su ke samun su ne daga littafi na abin da aka rubuta musu a Lauhul Mahfuzu.
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم.
Har sai lokacin da mala'ikun suka zo musu suna karɓar rawukansu, za su dinga faɗa musu suna ƙurustawa gare su.
قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟
Za su dinga tambayansu suna cewa da su, ina abin da kuke bautawa ba Allah ba a duniya?
قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
A nan sai su dinga cewa abin da suke bautawa ba Allah ɗin ba yau ya kawo gabaransu. Sannan suka yi shaida kan kawukansu da cewa a yayin mutuwa suka tabbatar da cewa sun kasance kafirai.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار.
Allah sai ya ce da su, ku shiga a cikin wuta tare da mutane, tare da halittu da suke gabaninku ne daga aljannu da mutane.
كلما دخلت أمة لعنت أختها.
Duk sanda wata jama'a ta shiga cikin wuta, sai ta tsinewa wadda ta da ita a cikin wuta albarka.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخريهم لأوليهم.
Har sai lokacin da suka haɗu a cikin wutar baki ɗaya, sai na ƙarshen shiga ai wuta su faɗawa na farkon da suka tarar da su a cikin wutar.
ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
To sai waɗanda suka yi biyayya ga shugabanninsu a kafirci, wanda sai su nisantar da su a cikin wutar, sai su dinga cewa, ya Ubangiji, ga waɗannan shugabanni nasu a cikin bata, su suka ɓad da su. Suna roƙon Allah ya ba su ninkin azabar da su suka bala'i.
قال لكل ضعف.
Allah sai ya ce da ku da kuka yi biyayyar da waɗanda kuka bi a cikin batan, dukkaninku ninninka muku azaba zan yi.
ولكن لا تعلمون.
Sai dai kowannen ku ba zai san abin da zan yi wa ɗan uwansa ba. Irin azabar da zan yi wa magabatan naku ta sha bamban da wanda zan yi muku ku da kuka bi su.
وقالت أوليهم لأخريهم فما كان لكم علينا من فضل.
To sai manyan su su gaya waɗanda suke musu biyayya a cikin kafircin, su dinga cewa da su ai ba su da wani fifiko a kansu, ma'ana ba tilasta musu suka yi ba har suka bi su suka zama kafirai ɗin kamar su.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Dan haka Allah sai ya ce da su ku ɗanɗana azaba dan abin da kuke kafircewa da shi a duniya.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Wallahi waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu suka yi girman kai gabaran aikin su aiki da su, su ba da gaskiya da su ba, to fa ba za su shiga aljanna ba. Wato ba za a buɗe musu ƙofofin sammai don shiga, wato lokacin mutuwarsu a buɗe ƙofofin wato rawukansu su dinga tafiya zuwa sama kamar da za a yi rawukan muminai ba. Ba za a yi musu haka ba har sai lokacin da, sannan ba za su shiga aljanna ba har sai sanda raƙumi ya shiga ta kafa allura. Idan har raƙumi zai zo ya shiga ta huda allura ya fice, to waɗanda suka ƙaryata da ayoyin Allah suka yi girman kai gabaransu, to a buɗe wa rawukansu ƙofofin sama su tafi ta inda rawukan muminai suke tafiya har kuma su ce aljanna. To shi ake cewa da wannan jarru thaqili, a liƙa wani abin da ba zai yiwu ba da abin da aka san ba zai yiwu ba, wanda ba ka san ka bashi abinka, ya zo ya ce taimaka ka bani aran motarka, ba ka so ka bashi, ba kuma ka so ka fito masa ka ce masa ba za ka bashi motar ba, sai ka ce zan baka aran mota amma ka tafi ka je ka lalaba, duk sanda ka bi jakin da ke da kawo to ka zo baka aran mota. To in yi hankali zai san cewa ba ka so ka bashi ne. To abin da Allah ya musu kenan. Eh.
وكذلك نجزي المجرمين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa maɓannata.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش.
Suna da shimfiɗa ta wutar jahannama, mayafi kenan, a cikin kuma katifar jahannama tasu ta garwashin wutar jahannama ce. A kwanta akan wuta alfa da bargon wuta.
وكذلك نجزي الظالمين.
Irin haka muke saka wa azzalimai.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة.
Waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, ba ma kallafawa kowace rashe gwargwadon ikonta, waɗannan su ne ‘yan aljanna.
هم فيها خالدون.
Su masu tabbata ne cikinta, ba za su fita ba har abada.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار.
Muka zare abin da ke cikin zukatansu na kiyayya da hasada wanda ke tsakaninsu a cikin duniya, ƙoramai suna kwarara ƙarƙashinta a cikin aljanna.
وقالوا الحمد لله الذي هدينا لهذا.
Suka dinga cewa godiya ta tabbata ga Allah, sarkin da ya shirye mu zuwa yin aikin da ya ba mu wannan ni'ima ta aljanna.
وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق.
Amma mu kasance muna samun shiriwa zuwa samun wannan aikin da ya ba mu wannan ni'ima ba in ba dan Allah ya shirye mu zuwa gare shi ba. Kuma wallahi manzanni sun kasance sun zo mana da gaskiya.
ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Aka kirawo su, aka ce da su waɗancanan ku aljannatai an gada muku ita ne saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa kyakkyawa a duniya.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا.
Shi ma wannan Allah subhanahu wataala ya shirye mutum zuwa aikin da zai yi kuma ya ba shi sakamakon aljanna. Wata nima ce wadda ita ma tana ya wajaba a gode wa Allah a kanta. Saboda in Allah ya ba mutum dama ya aiki managarci, to wata baiwa ce wanda Allah ya masa ita. Kai aikin managarci kuma Allah ya baka ladan, har kuma ya baka sakamakon wannan lada, ya saka maka da aljanna, karamci ne kan karamci. Saboda me? Saboda aikin da kai ba naka ba ne. Idan mutum ya tashi, Allah ya hore masa yin sallah akan lokaci, idan Ubangiji bai ga dama ba zai yi sallah akan lokacin? Sai Allah ya hore masa lafiyar da zai miƙe ma ya tashi ya alwala ballanta tana ya sallah. To saboda haka har da ya baka damar kai aiki na alkhairi din, to kai ka ji cewa wannan aikin naka ne, ba naka ba ne. Wanda ya ga dama ya baka ikon kai aikin, to aikin nasa ne. Kuma mutum a matsayinsa na bawa, yanzu bawan mutum in ya sa shi yi masa wani aiki ya cancanci dole sai ya ba shi lada? Bawan da ya zama bawanka ne kai ka mallake shi, ba dole ne in ka sa shi maka aiki ka ba shi lada ba a matsayinsa na bawanka. To wannan bauta ce fa majaziya, kawai ta suna ce, da ke da shi duk bayan Allah ne subhanahu wataala. Amma bawa, hakikanin bawa shine bawan Allah ne, zama Allah shine mahaliccin mu, dukkanin bayansa ne baki ɗaya. Saboda haka idan ya ce mu yi kaza mun yi kaza, ai ba mu cancanci ba wani lada ba. Dan Allah ya ce da kai kai abu kai dole sai ya baka ladan? Ba dole ba ne. Ai karrama kama yayi da yadda kai aikin da yake so. Saboda haka in ya baka ladan kuma wani ƙarin karamci ya maka. Har kuma ya ce ya tara maka ladan har ya kai wani matsayin da ya ce kuma gashi saboda shi zo ka shiga aljanna. To wannan karamci ne kan karamci. Dan haka mutum ba shi da komai, duk abin da ka gani na alkhairi wanda Allah ya tara maka, Allah ne ya ga dama ya baka. Baka da wani abu sai dai ka gode masa. A daidai sanda kake ganin wannan abin da kake gani wanda ya makan, akwai kuma waɗansu wanda kuma sai ya hore masa ya je su saɓe shi, su saba masa, haka ya ga dama, haka ya tsara, wannan ya je ya sata, wannan ya je ya kisan kai, ya zama da kisan kai da sata da miyagun ayyuka ta nan yake cin abinci, kuma ya shigar da shi wuta. To kai da ya karamci wannan karamci ya hore maka binsa kuma ya baka aljanna, da wancan da ya zama ya hore masa saban nasa kuma ya shigar da shi wuta, duk a cikin ku wane ne wanda ba bawansa ba? Kai da ya maka haka zane kafa wancan wanda ya sa shi a wutar? Duk ɗaya kuke a gaba, duk bayi ne. Kawai ganin da masa ce maka ba wannan wannan, ba wannan wancan. Saboda haka ba wanda ya cancanta a dinga masa godiya a kullum irin Allah subhanahu wataala. Allah mu gode maka.
فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم.
‘Yan wuta, ‘yan aljanna suka kirawo ‘yan wuta, suka ce da su, shin a yau kun samu abin da Allah ku yi muku alƙawarin zai muku na azaba gaskiya? ‘Yan wuta suka ce, i, gashi muna cikin azabar da Allah ya musu alƙawari.
قالوا نعم.
Suka ce, i, sun samu kansu azabar Allah.
فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Ana tsakanin wannan ‘yan wuta su yi magana, ‘yan aljanna su yi magana da ‘yan wuta, ‘yan wuta su ba da amsa. ‘Yan wuta su yi magana, ‘yan aljanna su ba da amsa, aljanna su yi magana, wannan ya ba wannan dai amsa. Ana cikin wannan, shikenan sai Allah ya sa wani mala'ika sai ya shela, sai ya ce Allah ya tsina wa azzalimai ‘yan wuta.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Waɗanda suke tare mutane gabarin addinin Allah, sannan suke neman hanya a karkace, sannan suke kafircewa da ranar lahira.
وبينهما حجاب.
Allah kuma sai kawo wani hijabi ya saka tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna, ya zama Allah baya buƙatar wani ɗan wuta yi ba aljanna, ko ɗan aljanna ya ba ɗan wuta, sai a wata katanga ta tsakaninsu.
وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم.
Ya zama kuma Allah ya kaddara cewa aljanna aka ajiye waɗansu mazaje waɗanda aikinsu da hasanarsu da sayyi'arsu ta zama daidai da daidai. Wato sayyi'a ɗin bata ja ba, sannan hasana bata ja ba, sai aka ajiye su akan katanga, wato suna kan katanga. Idan ni'ima da sanyin aljanna ta bugo ta taɓa su, in wani abu na zafin wuta ya taɓo ya taɓo kuma ya taɓa su.
ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها.
Sai waɗanda suke kan wannan katanga suka kirawo ‘yan wuta, ‘yan aljanna, suka ce musu gaisuwa Allah ta tabbata a gare ku. Kuma amma su ‘yan katangar la'arafu ba su riga sun shiga cikin wannan aljannar ba.
وهم يطمعون.
Amma fa suna kwaɗayin su shiga, tunda Allah subhanahu wataala har ya sa musu kwaɗayin shigar, to ana ganin kenan ashe su ma za a yi musu rahama su shige ta.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Idan kuma aka juyar da 'yan katangar la'arafu suka juya ɓangaren inda 'yan wuta suke, suka ga abin da ake musu na azaba, sai su dinga cewa ya Ubangijinmu, kar ka sanya mu tare da mutane kafirai 'yan wuta.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
To sai waɗanda ke kan katangar la'arafin nan daga wasu mazaje sai su kirawo 'yan wuta da suke gane su da alamunsu a cikin wutar, sun san su kuma a duniya, su dinga cewa da su, wato tara dukiyarku da kuka yi da yawan 'ya'yanku yau bai wadatar da ku komai, ya hana muku wannan azaba ta Ubangiji ba, da abin da kuke, saboda abin da kuke girman kai da shi na daga imani.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة.
Sai su dinga cewa da su, yanzu waɗannan su ne bayan Allah da kuka dinga rantsuwa da Allah cewa rahama Allah ba za ta shafe su ba, gashi yau waɗannan rauna na ga cikin aljanna, ba ku a cikin wuta.
ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Ku shiga aljanna kuna masu ni'ima ga Ubangiji, ba tsoro gare ku, ba za ku yi bakin ciki ba a wannan rana.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء يوم ما رزقكم الله.
Sai kuma 'yan wuta suka kuma kiran 'yan aljanna, ku ɗan kwararo mana wani abu kaɗan na daga ruwa ko daga abin da Allah ya arzuta muku na daga abinci.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
'Yan aljanna su ce ina, ai ruwan aljanna da abincin aljanna Allah ya haramta su ga kafirai.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا.
Su ne waɗanda suka mai da addinin su wasa da ruɗi, rayuwar duniya ta ruɗe su.
فاليوم ننسيهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce a yau za mu musu a cikin azaba irin yadda suka manta daga musu da mu a wannan rana, ba su yi aiki kyakkyawa wanda za su zai samu su kyakkyawan sakamako ba, kuma saboda abin da suke musu da shi na ayoyinmu.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wallahi mun zo musu da Alkur'ani wanda muka rarrabe ma'anoninsa a bisa ilimi da gare mu, da shiriya da rahama ga mutane muminai da shi.
هل ينظرون إلا تاويله.
Ba kuma suke sauraro ba sai ƙarshen lamarin nan nasu.
يوم ياتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق.
A ran da fasarar nan ta sarke zuwa musu a ran alkiyama, a ran nan ne waɗanda suka bar aiki da Alkur'ani ba su ba da gaskiya da shi ba, sai su dinga cewa lalle manzanninsu sun zo musu da gaskiya.
فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل.
Za su dinga cewa ina ma suna da masu yin ceto da za su yi ceto gare su, ko kuma a mayar da su zuwa duniya su gyara aikinsu, su yi aiki kyakkyawa saɓanin wanda suka kasance suna aikatawa.
قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wallahi sun tabar da kawo kansu, Abin da suke da awarsa ne daga shirka ya kawo gaburansa a wannan rana.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Wallahi Ubangijinku shine sarkin da ya halicci sammai cikin miƙdarin kwanaki guda 6. An ce daga cikin kwanakin duniya, an ce kuma gwargwadon kwanakin duniya, aka ce kuma wato da ce gwargwado, saboda in aka ce ayyamu jam'u yawmin, wato jam'i ne na rana. Ita kuma rana wato a tsarinta lokacin da Allah ya yi halicci sammai da ƙasai, ai sannan babu ita. Allah ya samar da sama, ya samar da ƙasa, sannan kuma ya samar da ranar. To saboda haka idan za a yi lissafin ayyaumu da rana ake kwatanta ta. Rana ita ce in ta fito za a ga hudowarta da faɗuwarta ne ake ɗaukar lissafin rana. To an halicci duniyar tun lokacin da babu ranar. Saboda haka ne za a yi lissafi kuma babu rana babu wata. Saboda haka in aka ce fi sittati ayyami, sai dai a ce a cikin gwargwadon kamar kimanin, sai dai a ce kwatance, amma ba da misalin kwanakin duniya ba. Eh, to wasu kuma suna cewa wato sittati ayyami ɗin nan ayyamul lahi ne, kwanakin Allah subhanahu wataala. Idan an ce ayyamul lahi, to kuma wannan Allah ya dan haska mana yadda za mu iya kama wani abu a ciki. Ya ce inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Kwana ɗaya a gurin Allah shine kamar shekara 1000 namu. To in an kalli wannan, to za a ba da wannan kiyasin ta kan haka. Eh, saboda haka daidai sai dai kawai a kwatanta, amma tunanin ya wuce tunanin lissafin ɗan adam.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Kuma babbar izinar da ake so mu ɗauka a nan shine cewa Allah ya halicci samai da ƙasa a cikin gwargwadon kwana 6. Ana so sai suka ce hikimar liyu'allima khalqahu tathabbuta. Allah subhanahu wata'ala ina so ya koya wa halittarsa bi mun komai a cikin sannu sannu sannu. Allah subhanahu wata'ala yana da ikon da zai halicci samai da ƙasai a cikin kiftawar ido. Amma wannan lissafin da ake yi cewa kwana 6 nan da Allah yake faɗa, in ka ɗauko su a cikin ayyamun lahi sai su baka wato trillions na shekaru. Trillions na shekaru. Allah ya halicci samai da ƙasai a cikin trillions na shekaru na abin da inda ya ga dama a cikin minti ɗaya zai yi. To me yasa Allah ya ɗauki layin ya yi wannan abin a cikin waɗannan shekarun masu yawa? Don ya koya mana bin komai a sannu a sannu. Ba wai don ba zai iya ba, ba don ba zai iya yin halitta samai da ƙasai ɗin a cikin minti ɗaya ba. A yana so ya koya mana komai a dinga masa a hankali a hankali a hankali. Garaje ba shi da alkhairi. Eh, shi ne abin da ake so a koya mana a nan. Shi ne ƙa'ida ta masana suke cewa sari'un numuwi sari'un zawali, badi'un numuwi badi'un zawali. Eh, badi'un numuwi badi'un zawali, sari'un numuwi sari'un zawali. Duk abin da ya zama an bi shi a hankali, an gina shi ya tafi a hankali a hankali ya kafu iginu, to ya fi daɗewa. Abin da kuma za a ɗauko shi gaggagaggaga yanzu aka neme shi ka rasa shi. Mu duba mu ga idan muka shuka dawa da gero, a wata nawa muke cin amfaninsu? Wata nawa ne? Wata 3. Wata 3 shikenan an ci amfaninsu kuma sun ƙare. To mu duba mu ga yaya idan ka dasa bishiyar dabino, ba kowa zai dasa dabino kuma ya ci ɗansa ba, ba kuma kowa zai dasa bishiyar kuka sannan ya ci amfaninta ba. Bishiyar kuka akwai da tana iya shekara 3000 a cikin rayuwa. To haka abubuwan suke. Abin wanda zai tashi a hankali a hankali a hankali to zai fi daɗewa. Wanda kuma zai tashi nan da nan gagaga, to kun fa omo ne za ka nemi shi ka rasa shi.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Allah yana lulluɓe dare da rana, yana sai ka kowanne ina bin dan uwansa. Yanzu nan kaga dare, yanzu kaga rana ta bayyana ta kori daren. Dare ya zo kuma rana ta zo ta kore shi, kowanne yana neman dan uwansa da sauri da sauri.
ألا له الخلق والأمر.
Na'am, halitta da lamari dukkaninsa na Ubangiji ne.
تبارك الله رب العالمين.
Allah mahalicin talikai ya girmama.
ادعوا ربكم تضرعا وخفيا.
Ku kirawo Ubangijinku halin kasancewarku kuna kaskantar da kanku, sannan ku kirawo shi a asirce.
إنه لا يحب المعتدين.
Wallahi Allah baya son masu shishigi.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا.
Kada ku barna bayan ƙasa bayan gyara ta da Ubangiji yayi, ku roƙi Ubangijinku kuna masu tsoro daga hukubarsa, kuna masu kwaɗayin rahamarsa.
إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Wallahi rahama Allah makusanciya ce ga masu kyautatawa zuwa gare shi.
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته.
Shi ne sarkin da yake aiko muku iskoki masu sanyi don su yi muku albishir da samun ruwa kafin saukar ruwan nan.
حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
Har sai lokacin da ya zama wato gizagizan nan sun ɗauki ruwa ya yi santsir, to sai mu shayar da ku da wannan ruwa da ke cikin gizagizai na hadari, sai mu raya ƙasa busasshiya da wannan ruwa, sai mu saukan muku da shi ruwan, sai ya zama fitan muku da tsirrai wanda zai ringa ba ku ‘'ya'yan itaciya da kuma nau'i daban-daban daga cikinsu.
كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Yadda muka saukar da ruwan nan daga sama ya fitar da tsiri, haka za mu fitar da matattu daga cikin kabarinsu idan lokaci ya yi.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه.
Shi ita ƙasa wadda take turɓaya mai laushi mai ni'ima tana fitar da tsirin ta kyakkyawa da izinin Ubangijinta.
والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Ita kuma ƙasa mai tauri, wato tsandauri, abin da ake ce masa fako, in aka shuka abu a cikinsa to baya fita sai da kyar.
كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Irin haka ne muke bayanin ayoyi ga mutane da mutane su dinga gode wa Allah suna ba da gaskiya gare shi.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wallahi mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya je musu ya ce, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa ba shi ba.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Wallahi ni ina jin tsoron azabar rana mai girma gare ku ran alkiyama in kun bauta wani ubangiji.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Manya-manyan mutanen annabi Nuhu suka dinga cewa su suna ganin sa dai a cikin bata bayananne.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Yace, ya ku mutane na, ku sani ba bata tare da ni, sai dai cewa ni manzo ne na Allah ubangijin talikai zuwa gare ku.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ina iya muku da aike aiken nan na ubangiji na, ina yin nasiha gare ku, ina nufin alkhairi gare ku, ina sane da abin da ku ba ku da ilimi daga gare shi daga ubangiji.
أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Yanzu kuna mamaki dan wa'azi ya zo muku daga ubangijinku a bisa harshen wani mutum daga cikinku dan ya gargaɗar da ku idan ba ku ba da gaskiya ba.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك.
Ina tsoratar da ku don ku ba da tsoron ku tsoraci Allah kuma ku ba da gaskiya da shi don ku samu rahamar ubangiji, amma sai su kareta da shi, sai muka halakar da su, muka tserar da shi, shi da waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi a cikin wannan jirgi.
وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا.
Muka nutsar da waɗanda suka kareta da ayoyinmu da ruwan tufanu.
إنهم كانوا قوما عمين.
Lalle su sun kasance mutane makafi gaburan gaskiya.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Mun aiko annabi Hudu ya zuwa Adawa, mutanensu a ɗan uwansu a cikin kabila.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya je ya ce musu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bautawa ba shi ba. Me yasa ba za ku tsorata Allah ku ba da gaskiya da shi ba?
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Sai manya-manyan kafaran mutanen annabi, wato sai na Hudu alaihi salatu wasalamu, suka ce masa suna ganin sa a cikin bata. Sai ba za su ba da gaskiya da shi ba, suna ganin sa a cikin wauta, sai dai su suna ganin shi ina cikin waɗanda suke ba masu gaskiya ba.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Ce da su, ya ku mutane na, babu wauta tare da ni, sai dai ni manzo ne na Allah Ubangiji sarke zuwa gare ku.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Annabi Hudu ya ce da su, ina isa muku da aikin Ubangiji na, kuma ni mai nasiha ne amintacce zuwa gare ku.
أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم.
Annabi Hud ya ce yanzu kuna mamaki dan wa'azi ya zo muku ta bakin wani mutum wanda yake daga cikin ku, kuma ni mai gargaɗawa ne a gare ku.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة.
Ku tuna lokacin da Ubangiji ya sanya ku masu mayewa a doron ƙasa bayan halakar da mutanen annabi Nuhu, ya ƙara muku ƙarfi a cikin halittar nan taku.
فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Ku tuna ni'imomin da Allah ya gare ku don ku samu rabauta.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا.
Suka ce wai yanzu ya zo musu ne dan ya kira su zuwa bautawa Allah su shi kaɗai, su bautawa Allah shi kaɗai, ko su bar bautawa abin da suka kasance iyayensu sun kasance suna bauta masa na gumaka.
فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Suka ce ya zo musu da abin da yake musu alƙawari na azaba in ya kasance daga cikin masu gaskiya a cikinsa.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس
Yace to lallai azaba da fushi ya tabbata.
أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان.
Dan me kuke jayayya da ni a cikin wasu sunaye da kuka ambata da ku da iyayenku, wanda Allah bai saukar da hujja kan bautarsu ba, kuke dangantawa zuwa waɗansu gumaka naku?
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ku yi sauraron abin da zai same ku na azaba, ni mun na cikin masu yin sauraro a gare ku.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Sai muka tsirar da annabi Hudu da waɗanda suka ba da gaskiya da shi na muminai da rahaman nan da gare mu, muka tumbuki asalin wanda suka kafirce da ayoyinmu, ba su kasance masu imani da Allah ba.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Mun aiko zuwa Samudawa, muka aiko annabi Salihu zuwa gare su, dan uwansu a cikin kabila.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Yaje ya ce da su, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa sai Ubangiji.
قد جاءتكم بينة من ربكم.
Lallai hujja ta zo muku a bisa gaskiya ta daga Ubangijinku.
هذه ناقة الله لكم آية.
Wannan taguwa ce ta Allah, alama ce gare ku a bisa gaskiya ta.
فذروها تأكل في أرض الله.
Kubarta ta ci a cikin ƙasar nan ta Ubangiji.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Kada ku shafe ta da abin da yake mummuna, shine sokewa ko kuma duka. In kun yi haka sai azaba mai raɗaɗi ta kama ku daga Allah.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku masu mayewa ga bayan ƙasa bayan halakar da Adawa, ya zaunar da ku a cikin ƙasa kuna riƙon gidaje daga cikin birjinta, sannan kuna sassaƙa duwatsu kuna yin gida da shi.
فاذكروا آلاء الله.
Ku tuna ni'imomin nan da Allah ya gare ku.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku yi ɓarna a bayan ƙasa, kada ku yi ɓarna.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟
Sai waɗanda ake ganin rauninsu daga waɗanda suka ba da gaskiya, wato sai waɗanda suka yi girman kai daga mutanen nasa, suka dinga faɗa waɗanda suka ba da gaskiya da shi. Suna cewa da su, kun san dai annabi Salihu fa manzo ne abin aikowa daga Ubangijinsa zuwa gare ku.
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Sai raunanan suka dinga cewa su dai sun ba da gaskiya da abin da aka aiko annabin nasu da shi zuwa gare su.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
To sai manya-manyan mutanen nasa, mutanen annabi Salihu, suka ce su sun kafirce da abin da raunanansu suka ba da gaskiya da shi.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
To sai suka soke wannan taguwa ta annabi Salihu, wadda aka yi alkawari da su cewa ba za su soke ta ba, ba za su doke ta ba. Suka soke ta, suka ce kuma suna son annabi Salihu ya zo musu da abin da yake musu alkawari da shi na azaba in so soke din, wato sun yi a masa abin da za a yi musu. Kuma al'adar Ubangiji subhanahu wata'ala, duk inda Allah ya kawo gaskiya za a ga cewa Raunanan mutane su suka saurin zuwa su ba da gaskiya da ita, amma wanda suke so ne kitatuman wannan kuma sai an fafata tukunna.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
To sakamakon wannan abin da suka yi na soke wannan taguwa ta Annabi Salihu, Allah sai ya umarni da girgizar ƙasa ta kama su, suka waye gari suna mace akan gwiwoyinsu.
فتولي عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم.
Wannan wato gari na Annabi Salihu da abin da ya faru a cikinsa ina nan a arewacin Madina, ana kiran gurin Mada'in Salih. Idan mutum yana so ya je, in ya je daga Madina, in a jirgin sama ne zai tafiya ta awa 2, to zai je garin. Idan mutum ya je wannan gari zai ga mamakin Ubangiji. Shi kansa ƙirar garin za a ga cewa wato akwai wani abin da Allah ya ajiye a cikin wannan gari na mamakinsa. Duk garin duwatsu ne, duwatsun kuma masu mummunar kama ga sunan, a masu wani ya tsage, an masa kuma an fafe shi, an masa kamar wani kogo, wani kogon da za ka shiga ka fita, wani za ka kogon kuma aka shiga ba a fita, da rairayi da wani ya shi wannan duwatsu masu mugun gani. Haka Allah ya wannan gari. To hatta wannan dutse wanda taguwar ta Annabi Salihu ta fito daga cikinsa, har yanzu wannan dutsen yana nan, ina nan. Kuma da kuma dutsen da ina nesa da shi, wanda lokacin da wannan taguwa da suka sare ta, an ce wannan taguwa tana da ya. Ita wannan ya da ta ga an sare wata ta firgita, ta fita a guje, to sai suka bi ta, ita ma za su kashe ta. Akwai wani dutse wanda shi kuma dutsen yana nan, sai ta hau kan wannan dutsen, ita uwar tana so ta gudu domin ta tsira da ranta. Ta hau kan wannan dutse, to sai suka biyo ta, ita ma sai sun kashe ta. To dutsen a nan sai wata aya ta ƙara bayyana ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Da dutsen yana da mahaya wanda za a iya hawansa, amma kafin su hau kan dutsen, Allah sai yi wa dutsen wani abin da kuma za a iya hawansa ba. Sai aka daddatse shi, aka sara nan, aka sara nan, aka sara nan, aka sara nan, aka yi masa yadda ba shi da mahawa, ba yadda za ka hau shi. Misalin in an ga dutsen nan na zuma na hanyar Abuja, dutsen zuma ta ina mutum zai hau shi? To sai aka mai da shi kamar haka. Har yanzu idan mutum ya je, wato zai ga da shi dutsen da taguwa ta fito daga ciki da wanda wannan yar ta hau kai, za ga titi ne kawai tsakaninsu. Ina nan mutum yana so ya je ya ga wannan ayar ta Ubangiji, a je a gani. Kuma babban abin mamakin da abin hikima a cikin waɗannan gurare, wato zuwa waɗannan gurare zai ba mutum wani imani. Abinda kullum kake jin labari Allah ya ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, to kuma ka je ma ka ga inda aka yi wannan abu, wanda zai ƙara tabbatar da gaskiya Alƙur'ani, zai ƙara tabbatar da abin da manzon Allah ya zama da shi gaskiya ne. Na'am.
ولكن لا تحبون الناصحين.
Sai dai ku ba ku san masu yin nasiha gare ku.
ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة.
Ambaci labarin Annabi Lutu lokacin da yake cewa da mutanensa, dan me kuke zuwa da mummunan aiki ne neman mazaje?
ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Wannan bakin aiki da kuke yi babu wani daga mutane ko aljannu wanda suka riga ku da ita. Ku ne farkon wanda aka fara gano wannan mummunan aiki tare da ku.
إنكم لتاتون الرجال شهوة من دون النساء.
Lallai ko kuna zuwa mazaje da neman sha'awa ba daga mata ba.
بل أنتم قوم مسرفون.
Bar dai ku mutane da kuma ɓannata a cikin aikin ku.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم.
Mutanen Annabi Lutu ba su ce komai ba akan wannan kira da yake musu na shiriya, kawai sai suka ce ku kori Annabi Lutu daga wannan gari naku, da shi da waɗanda suka ba da gaskiya da shi.
إنهم أناس يتطهرون.
Ku kore su domin su mutane ne da suke tsarkaka ga bunan neman maza, tunda ba za su yi al'ada ku ba, to gara ku su kore su su bi wannan gari.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Sai muka tsirar da Annabi Lutu da shi da iyalinsa, sai dai matarsa wadda Allah ya kaddara cewa za ta tabbata a cikin masu tabbata cikin azabar Allah.
وأمطرنا عليهم مطرا.
Muka yi musu ruwan duwatsun wuta suka halakar da su.
فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Allah ya ce ka duba ka ga ya ƙarshen maɓannata ya kasance, babu ɗaya ya rabu daga cikinsu.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Mun aiko Annabi Shu'aibu zuwa mutanen Madiyanu, dan uwansu a cikin kabila.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Yanzu sunan wannan garin sun mai da suna kiran sunan garin Madinatul Ula. Madinatul Ula. Amma sun mai da garin yanzu garin siyaha, garin yawon buɗe ido. Amma irin ayoyin da suke cikin garin, idan mutum ya shiga ba zai so a ce ya kwana a garin ba. Abin ba kyan gani. Da kanka za ka ji baka jin daɗi a cikin wani da gani ka san wani bala'i ya kai wannan gurin.
قد جاءتكم بينة من ربكم.
Wallahi hujja ta zo muku daga Ubangijinku a bisa gaskiya ta.
فأوفوا الكيل والميزان.
Ku cika mudu da ma'auni.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Kar ku dinga tauye wa mutane kayayyakin su.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Kar ku dinga banna a bayan ƙasa da kafirci da sabawa Allah bayan gyara ta da manzanni da Allah ya aiko su zuwa gare ta.
ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Wannan abun ambato shi fa alkhairi gare ku idan kun kasance mu'minai.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا.
Kada ku dinga tsayawa a cikin hanyoyi kuna firgita mutane a cikinsu, kuna ƙwace kuɗinsu da kayansu, kuna tare mutane gabarin addinin Allah, kuna tare masu imani da Ubangiji gabarin imani da Ubangiji, kuna neman tafarki a karkace.
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم.
Ku tuna lokacin da kuna ‘yan kaɗan Allah ya yawaita ku.
وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Ku duba ku gani ya ƙarshen maɓarnata ya kasance.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا.
In ya kasance wasu jama'a daga cikin ku sun ba da gaskiya da abin da aka aiko ni da shi, wasu kuma ba su ba da gaskiya da abin da aka aiko ni da shi ba, to sai ku yi haƙuri har Allah ya hukunci tsakaninmu da gaskiya.
وهو خير الحاكمين.
Allah ne fiye yin masu iya hukunci. Salati 10 ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya Latifu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya kyauta gabansa da bayansa, Allah ya ji kan magabatansa. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Bisirri Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukan marasa lafiya mu, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyar mu, sai suke mana wasiya da bukatu Allah ya biya bukatunsu, Allah ka biya namu bukatun. Kasar mu Allah ya kwantar da hankulan mu, abin da ya fi ƙarfin mu a cikin ta Allah ya mana maganin sa. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, musulunci Allah ya taimake su. Inda duk jinin musulmi ya gaba Allah ka tsare shi. Da ƙasar Yaman da ƙasar Lebanon da Sudan da wani ɓangare na ƙasar Iraki da ƙasar Afghanistan, duk inda ake zuba da jinin musulmi Allah ya tsayar da shi. Allah ka saukar da amincinka da kwanciyar hankali a cikin duk masu la ilaha illallah. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allahu ya Allah ya wahidun ya ahad ya mujidun ya jawad infahna bi nafati khairin mink تغنينا بها عمن سواك إنك على كل شيء قدير.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
سورة الفاتحة.
بسم الله الرحمن.